Rahama mai jin ƙai. Ya Allah, ka ba mu ikon sauke nauyin jagorancin wannan shiri na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Sunana Aisha Shehu Kabara, wadda ni ce zan jagoranci shirin na yau. A cikin shirin za ku ji cewa
Ni na manta yaushe rabon da na ga ruwa. Gafara kwaɗo muke amfani da shi, ruwan rijiya.
Muka yadda da shi, tafiya ta tafiya, a shi zance ba gaskiya ba ne ba, ya karɓi kuɗaɗenmu. Ni abin da ya karɓa 76,400.
Wani an kawo shi mai yiwa a satin aka ce zai koma ga alkali, kuma sai ga wannan abu ya ritsa. Kaga wannan ai ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne ba ga wanda ya samu kansa a cikin irin wannan yanayi.
Wancan da ya ɗauki wayan sai ya gudu. Kawai shi kuma mai adai sauun zai tada adai sau, adai sau ya ki tashi, mutane suka cin masa, suka ɗauki dutse suka dinga buga masa a kirjinsa da bayansa.
A wanda ya mari shugaban ƙasan Faransa nan, ai yayi mun daidai.
Waɗannan tare da ƙarin wasu rahotannin za ku ji su a cikin shirin. Da fatan kuma masu sauraro za ku gyara zama domin jin cikakken shirin. To madalla. Za mu fara ne da ra'ayoyin jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya yi duba kan yadda wata mata ta hana a shiga da gawar mijinta gidanta saboda kishi. Jakadiyar Suda Maryam Muhammad Usman na ɗauke da wasu daga cikin ra'ayoyinku da kuka turo.
Za mu fara da saƙon Ado Gwaska direba, inda yake cewa ya kamata iyaye mata su rage kishi. Wannan bawan Allah, Allah ya ji kanka da rahama. Saƙo daga Aliyu Ibrahim ɗan Hassan ƙofar Arewa. Ai wannan rashin imani ne da zaki ce ba za a shiga da shi gidan ba. Saƙo daga Siraja Injiniya Getso. Saƙon ɗan Bello KRY kuwa cewa yake yi, baiwar Allah ke ma ai zaki mutu. Ya salam, kishi ba shi da amfani mata. Saƙo daga Hafizu. Shi kuwa Salisu Musa Walawai cewa yake yi, haba baiwar Allah, ke kuwa me ya zafi haka? Allah ya shirya. A gaskiya bata kyauta ba. Sako daga Ashir IG dan Hajiya. Salam, kishi kumallon mata. Allah ya ji kan bawan Allah nan da rahama. Sako daga Baba Rabi'u Sheka layin kantin Zakka. Allah ya ji kansa da rahama, ita kuma Allah ya shirye ta. Sako daga Ayuba Takai. Za mu karkare da saƙon Sa'id Adam dan unguwar Rano, inda yake cewa haba uwar gida, wannan aiki shi ya wuce hankali. Allah ya ji kan bawan Allah nan. Masu sakonnin fatan alkhairi da ma waɗanda lokaci bai ba mu damar karanta sakonninku ba, mun gani muna godiya, Allah ya bar zumunci.
An gaida Maryama Dasu, wanda kuma za mu leƙa sashin labarai, mu karɓe shi a taƙaice daga bakin Asma'u Sadiq.
Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya rarraba takardar shaidar kammala karatu ga ɗalibai 108 da gwamnatin ta kammala biya wa kuɗin makaranta daga jami'ar da ke Abeokuta. Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya rarraba takardar ne a jiya Litinin a fadar gwamnatin Kano. A nan kuma hukumar Hizba a jihar Kano ta koka matuƙa da yawaitar 'yan mata masu ƙananan shekaru da ke barin gidajen iyayensu tare da komawa wurin samarinsu su tare har tsawon wani lokaci. Babban kwamandan hukumar Hizba Dr. Harun Muhammad Sani Ibn Sina shine ya koka bisa hakan, duba da yadda hukumar ta Hizba ke ci gaba da dada samun yawaitar aikata irin waɗannan laifi a tsakanin matasan. Wani matashi mai suna Abubakar da ake zargi da ya daɗe yana damfarar mutane da zimmar samun musu aikin yi a ma'aikatu da dama ya faɗa koman jami'ar rundunar bijilanti ta jihar Kano reshen yankin unguwa uku ƙauyen Alu da ke cikin ƙaramar hukumar Tarauni a nan Kano. Asma'u Sade daga sashin labarai.
Da haka ne za mu je ga jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda zai taɓa wani batu mai matuƙar mahimmanci ga rayuwar ɗan adam, wanda a iya cewa tuni ƙasashen da suka ci gaba a duniya, matsalar a iya kiranta ta zama tarihi. Magana ce dai ta batun ruwan sha. Ruwa dai kowa ya san cewa yana da matuƙar amfani ga rayuwar al'umma, wanda har masu iya magana kan cewa ruwa abokin aiki kuma maganin dauɗa, kuma idan ya yawa abokin mutuwa. Idan dai za a iya tunawa, a yayin bikin ranar ruwa ta duniya na wannan shekara da muke ciki, asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF, a wani bincikensa ya ce, kusan yara miliyan 26.5 ba sa samun isasshen ruwan amfanin buƙatun yau da kullum a ƙasar nan. Sanarwar fa ta ce, Najeriya na cikin ƙasashe 37 da ƙananan yara ke fuskantar matsalar ruwan sha, sama da kuma mutane biliyan 1.42, ciki har da ƙananan yara miliyan 450 na rayuwa ba tare da isasshen ruwan ba.
Ƙuru-ƙuru hakan na nufin kowane yaro ɗaya cikin biyar a faɗin duniya baya samun tsabtataccen ruwan amfanin yau da kullum. To idan muka dawo jihar Kano kan batun ruwan sha, lamarin sai dai lillahi, domin kuwa har ta kai ta kawo famfuna a wasu gidajen sun yi tsatsa, yayin da kuma wasu suka zama turakan ɗaure awakai, duk dai sanadiyyar rashin ruwan. Domin ƙarfafa hujja, bari ka ji wannan.
Mubarak Muhammad, unguwanmu daga nan Rijiyar Lemo Ɗari, don rabonmu da ruwan famfo ma ba mu san wane lokaci ba, sai masu bohol bohol da suka gina masu siyarwa. Ta wahalar neman yadda za ka yi ka siya, idan ka samu ruwan kuma sai ka ji suna cewa ₦20 20, a haka dai ake samu a jalabta a sayi ruwan.
Sunana Ishaq. Gana ruwa a Ɗorayi babu ruwa. Yanzu idan masu kura suka yi yajin aiki, to ina ga mutanen Ɗorayi sun shiga uku.
Dai gaskiya a area Tudun Wuzurci jefi jefi muna samun ruwa, majority mun fi samun sa da daddare.
Mu dai Ɗorayi muna cikin wani hali, da haka kiran da zan da gwamnati da Allah ta zo ta taimaka mana domin ta fitar da mu daga wannan kangi na matsalar ruwa da muke ciki.
Sunana Kabiru Nura, mazaunin unguwar Ja'in. Ni na manta yaushe rabon da na ga ruwa.
Yanzu da wani ruwan ake amfani?
Gafara kwaɗo muke amfani da shi, ruwan rijiya. Dan yanzu ma ina zargin za a iya samun malaria a jikina ko typhoid. Tsaba shan ruwan rijiya.
To ko a iya cewa wannan matsala ta kusan zuwa ƙarshe? Lokaci ne kaɗai zai iya tabbatar da haka, domin kuwa da yammacin jiya Litinin mun ji gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje mai abin mamaki. Yana raba cakin kuɗi a matsayin diyya har na naira miliyan 68 ga wasu al'ummar ƙaramar hukumar Tofa yankin 'yan Sabo da aikin madatsar ruwa zai shafa, har ma yana cewa.
Babu shakka za mu iya cewa nesa ta zo kusa kenan. Wannan gari na 'yan Sabo za a yi wannan dam wanda zai ba da ayyuka iri-iri. Gashi masu kiwon shanu, wannan zai ba su dama shanunsu su sha ruwa kyauta. Wannan dam zai ba da ruwan sha. To saboda haka muna taya ka murna kuma muna fata za ku ba da haɗin kai.
To ma iya cewa wannan mafarin ɗan bane. Fatanmu dai Allah ya sa laya ta kyan rufi.
Na leƙa ƙasa na yawo, na dakata, na zauna, na yi al'ajam, na kuka a kan busa haƙin tallaka. Allah ba za ya bar kowa ba. Talaka bawan Allah a tausaya mana hakan nan.
Kuma talaka matar shi ɗaya.
Allah a tausaya mai hakan nan.
Wannan kuma shi ne jigon rahotanninmu na yau, kuma kuna da damar bayyana ra'ayoyinku, amma fa a gajarce, kan lambar waya 08091144995 muna tsimayi. Kusan makonni 10 kenan da rufe kotuna sakamakon yajin aiki da ma'aikatan ma'aikatar shari'a Josin suka shiga, har kawo wannan lokaci ake ci gaba da raka shi a faɗin ƙasar nan. Wanda kuma suka ce ba za su janye ba har sai sun ga kuɗinsu a cikin asusunsu. Comrade Suleiman Aliyu shi ne babban sakataren ƙungiyar a nan Kano, ya ce ƙungiyarsu ce ta rufe kotunan kuma ita ce za ta buɗe su da zarar an cike sharuɗan da suka gindaya. Kana kuma ya ɗora da wannan babban gargaɗi.
A wannan magana da ake cewa kar a ba yajin aiki, yajin aiki har yanzu yana nan. Kuma mu da muka kira yajin aiki, mu muke da alhakin mu ce mun janye, mu muke da alhakin mu ce a ci gaba. Duk inda za a ji magana yajin aiki daga bakin mu ya kamata a ji, kuma mu ba mu ce mun janye ba, saboda haka wani ba zai ce ya janye mana ba. Jihohin nan guda 36 sai mun je mun haɗu, sun gabatar mana da duk abubuwan da suke faɗa, sannan mun kalla mun gamsu da abin, sannan za mu ɗau mataki.
To sai dai kuma ana tsaka da haka, mazauna gidajen ajiya da gyaran hali na ci gaba da zaman kila wakala sakamakon rashin zaman kotuna, ko a wani hali mazauna gidan ke ciki? Tambayar kenan da jakadan Suda, Yusuf na Daba Ismail ya tafi kafa ya kafa har hukumar da ke kula da gidajen ajiya da gyaran hali ya yi wa mai magana da yawun ma'aikatan DSC Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa.
Jami'anmu wanda daman su ƙwararru ne a wannan ɓangaren social workers namu suna kasancewa tare da su gurin kwantar musu da hankali na nuna musu cewa ko a yau ɗin nan wannan yajin aiki aka janye shi, to in Allah ya yarda washe gari ma za mu kai su gaban alkali su je su ga alkali su san matsayin shari'o'insu da suke kai a halin yanzu.
Masu iya magana na cewa komai nisan jifa ƙasa zai faɗo, kuma shakiyi baya taɓa cin riba, a yayin da masu ƙwacen waya ke ci gaba cin karensu ba babbaka.
Kuma da yake Allah ba azzalumin sarki ba ne, yake ci gaba da tona asirinsu, inda a yau wani mai baburin a daidaita sahu tare da abokin tafiyarsa mai zaman gefe, wanda ake kira da jemage, suka yi yunƙurin ƙwace wasu ‘yan mata har huɗu wayoyinsu a lokacin da suka ɗauke su daga unguwar Tudun Yola zuwa Gwammaja, kuma suna kan hanyar ta tafiya ne, sai masu ɗan sawun suka yi kwana da su wani layi da ba kowa, kai ka ce mayu aka zaga a layin, ka ji badawai. Tsayawarsu kuma ke da wuya, ɗan zaman gefen banzan ya zaro wani ƙarfe mai tsini tare da shunawa ɗaya daga cikinsu, yana zazzara idanu kai ka ce ɗaukar ransa zai yi. Ganin kuma mugun makamin ne ya sanya aka yi zargin ya firgita ta har iskokanta suka tashi nan take. To mai sauraro, kan batun ne ya sanya muka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Wancan da ya ɗauki wayan sai ya gudu. Kawai shi kuma mai adai sau zai tada adai sau, adai sau ya ki tashi, mutane suka cin masa, suka ɗauki dutse suka dinga buga masa a kirjinsa da bayansa. Suna yunkurin neman fetur za su ƙone shi da adai sau. Aka kira mu, muka je da wurin. A garin ɗaukar sa ba ɗayan sanda ɗaya ma sai da ya sha dutse a baya. Aka ɗauke shi aka garzaya da shi asibitin Murtala. Bayan an masa treatment na farko aka dawo da shi, sannan muka nemo iyayen saboda ya iya faɗar gidansu da unguwarsu, aka nemo aka danka a hannunsu. To su kuma 'yan matan aka kai ɗaya asibiti wacce ta faɗo ta gefen nan, sannan kuma yanzu ake ci gaba da gudanar da bincike akan wannan lamari.
Ya Allah, muna roƙonka ka shirye su in masu shiryuwa ne, idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah kai mana maganinsu. A nan kuwa wani matashi mai suna Abubakar da ake zargi ya daɗe yana damfarar mutane da zummar samun musu aikin yi a ma'aikatu ya faɗa komar rundunar bijilante ta jihar Kano reshen unguwa uku ƙauyen Alu da ke ƙaramar hukumar Tarauni a nan Kano. Wanda matashin Abubakar ya damfara sun kai ƙorafinsu ne gun jami'an bijilante. Hakan ya sanya rundunar ta baza komanta don nemo wannan matashi, kamar yadda mata da maza da aka damfara suka shaidawa wakilinmu.
Yaro na ne yana dinki a shago, to ya je same shi yake cewa kana da aiki, ka taba karatu ne? Yace ya taba, yana da takardun secondary school. Yace zai samu mai aiki a Inland Revenue. Ya karɓi yan kuɗaɗe a gunsa kaɗan kaɗan, daga baya ya zo ya ce zai kawo ofa ya bashi 3,000.
Wannan bawan Allah ya zo ya same mu, ya ce zai sama mana aiki a gwamnati a Federal Inland Revenue, kuma yanzu ya zo ya kawo ofa kuma ta ƙarya ce. An zo an bibiye shi da kansa, ya zo ya ce ƙarya ce. Ni ya karɓi naira 18,000 a hannuna, in bai bani ofa ba, ya ce ma yanzu ƙarya ne, ba mutum ofa, kuma ya ce mu zo mu rufa masa asiri daga ba.
Wannan bawan Allah da ya zo mana da labarin cewa zai samo mana aiki. To muka yadda da shi, tafiya ta tafiya, a shi zance ba gaskiya ba ne ba, ya karɓi kuɗaɗenmu. Ni abin da ya karɓa 76,400.
Abubakar da ake zargi ya ƙware wajen yaudarar mutane yana karɓe musu kuɗaɗe, ya ƙaryata kansa ga wannan lamari, yana mai cewa babu shakka wannan ƙofa da ya ba su ba mai kyau ba ce.
Gaskiya mutumin ne ya ɗoka ya bani na tore ita, shi ya ce min ta gaske ce. Idan ka riga kai laifi ka ansa laifinka. Da muka zo ofis ni ba zan tsaya wannan bai da ni na ƙaryata ta, ce ta ƙarya ce, amma shi yana nuna ta gaske ce. Shi mutumin da yake ba da ofa da shi ne Yusuf ɗin da nake gyama, amma duba yake ofis ɗinsa yake a nan yake, yana aiki a Abuja.
Kwamandan Bijilante na unguwa uku ƙauyen Alu, Malam Dauda Ismail, ya bayyana hakan yayin da wakilinmu ya ziyarce shi a ofishinsa da yake unguwa uku ƙauyen Alu. Ya ce sun samu labarin faruwar al'amarin ne da safiyar wannan rana, yana mai cewar da zarar sun kammala bincikensu za su miƙa shi ga jami'an 'yan sanda domin faɗaɗa bincike, kamar yadda jakadan labarin Abubakar Sabo ya rawaito.
Akwai wani yaro da yake cuta al'ummar unguwa uku gaba ɗayan da haddar mana hasalar ba ina baya tsallakawa Hausawa, yakan tsallaka ya je ya ce shi wani mutumi ne mai mukami a Federal Inland Revenue, yake ƙoƙari sama mutane aiki. To a ce ƙarya yake yi, bai cuci al'umma. Sun zo sun kama da complain, muna ta ƙoƙarin neman yaron saboda yaron yana da bala'in matuƙar ɗaurin baki da asiri da yake cuta al'umma. Amma mu da yake Allah fi shi, mu mun fi ƙarfin sa. Da suka ga mana yayin ma da suka gan shi tsoro ma suke ji, su nuna mana shi. Muka ce ku nuna mana shi kar ku damu. Allah ya taimake mu yau muka kamo shi, muka zo kuma duk abin da mutanen muka kira su ai amsa an san musu kuɗi. A nan in mun gama kamar bincike muna miƙa shi police station.
Allah ya shirya, da fatan kuma al'umma za a riƙa kulawa. Yanzu kuwa lokaci ne da zan sada ku da jakadiyar Suda Khadija Rabi'u Indabawa, ɗauke da ci gaban tattaunawarta da likita kan yadda iyaye za su dinga ganewa idan yaransu jarirai na fama da ciwon ciki.
Idan mai sauraro bai manta ba, a makon da ya gabata, kun ji ƙwararren likitan nan Dr. Musa Abdulkadir Magashi da ke asibitin Ɗan Maliki a ƙaramar hukumar Kumbotso ya yi mana bayani akan yadda za su gane 'ya'yansu jarirai suna fama da ciwon ciki. Yanzu kuma likita zai ɗaura.
Yawancin iyaye da suke ɗauke da jarirai, za ki ga iyayenmu mata ne, sun yi haihuwa ɗaya, biyu, uku, wata biyar, 10 da yawa. To za ki ga duk yaran su sun fito suna ciwon ciki, amma su ba sa yadda ciwon ma ciki yayan suke. Sun yadda wai ciwon kunne ne ko cikin su ne ya kumbura, a ɗauko toka a burga ko a ɗauko manja a mulka yaro za a gani. So yawanci kuma gaskiya ba wai irin wannan ne yake kawowa ba. Yaro jariri daga haihuwarsa har zuwa wata 6 ba abin da yake buƙata irin me? Ruwan nonon mahaifiya. Ruwan nonon mahaifiya shi yake kawo. Abin da ya faru, za ki ga iyaye suna samun matsaloli na yara shine suna karya wannan ka'idojin ko wannan dokokin. Za ka ga mace ta haifa ɗanta ta samu shi ruwa. Kaso 75 ko kaso 80 na cikin nonon uwa ruwa ne. Kin ga idan kaso 15 ne ko kuma kaso 20 shine abinci da yaro da zai ci. Duk yaron da uwa ta bashi nono yadda ya kamata ya sha, idan ta ɗauko ruwa ta bashi ba zai ma iya sha ba wallahi. Za ki ga yana burtsuno shi ko kuma ya ƙi karɓar ruwa. So yawanci cutuka da yaro yana ta daru, yana ta kuka, ana cewa a ce ciki, a ce kaza, a ce kaza, za ki duba ki gani. Na farko, uwa sai ta daina ba ɗanta nono a kwance. Duk dare sai ta tashi zaune ta bashi nono. Abin da yasa ku ake hana ba uwa nono a kwance, yaro jariri nono a kwance, shine lokacin da take ɗauki nono kina bashi, idan kina kwance akwai da baki da hanci da makogaro da kunne kusan hanya ɗaya ce. Lokacin da yaron zai sha nonon yake kama maman yake sha, za ki gani rabi na tafiya ciki, rabi na taruwa a wajejen kunne. Daga baya sai ki ga kunnensa ne yake tuku ciwo, yana ta ihu, yana ta tsaye, ƙarshe ba za a fuska ba ko ba za a farga ba sai kunnen ya fara ruwa. Sannan uwa za ta gane. Amma da can tana ta cewa ciwon ciki ne, a'a cikinsa ne ya kumbura. Har kumburin cikin ai ba da nono bai kamata ba shine. Ko kuma ka ga mace ta ɗauki nono ta ba ɗanta tana ta hira.
Duba da yanayin lokaci, a nan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu a mako na gaba, za ku ji mu da ci gaban wannan batu. Gare ki, Aisha Kabara.
To an gaida 'yar mutanen Indabawa, Allah kuma ya baki ikon sauke alkawarin da kika ɗauka na ci gaban. A wannan Talata ne 8 ga watan Yunin shekarar 2021, tsohon shugaban ƙasa na mulkin soji, marigayi Janar Sani Abacha, ya cika shekaru 23 da rasuwa, a lokacin yana kan karagar mulkin Najeriya. Jakadan Suda Aliyu Wali na ɗauke da rahoto a kai.
An dai haifi marigayi Janar Sani Abacha a nan jihar Kano. Abacha na daga cikin surun da suka yi yaƙin basasar Najeriya da aka yi da 'yan awaren Biafra. Ya yi fice sosai a ƙasa saboda rawar da ya taka a juyin mulki da aka yi wa gwamnatin shugaba Shehu Shagari a ranar 31 ga watan Disamba. An naɗa Abacha ministan tsaro bayan da Babangida ya sauka, ya kuma samar da gwamnatin riƙon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin Ernest Shonekan. Shonekan ya yi murabus ya kuma miƙa mulki ga Abacha a wani al'amari da mafi yawan mutane ke ganin kamar wani juyin mulki ne. Marigayi Janar Sani Abacha ya rasu ne sakamakon bugun zuciya da ake zargin shi ne sanadiyar ransa. Shekara guda bayan nan ne Najeriya kuma ta koma kan turbar dimokuraɗiyya.
Nigeria is the only country we have.
Najeriya ita kaɗai ce ƙasa da muke da ita, saboda haka mu za mu kuma magance duk matsalolinta da ke kanmu. Haka kuma ya zama dole mu yi shimfiɗa mai kyau domin bunƙasa siyasa, kuma mu kaucewa ƙirƙirar wasu lamura da za su saka rabuwar kawunanmu. A don haka za mu zauna tare domin samun bakin zaren baki ɗayanmu zuciya ɗaya.
And with all sincerity of purpose.
Alhaji Sadiq Sani Abacha na ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi Sani Abacha. A wata tattaunawa da suka yi da sashen Hausa na BBC, sun yi masa tambayar cewa idan da mahaifinsa na da rai, yana ganin har zuwa yanzu zai kasance yana mulkin Najeriya?
Ni dai kam a lokacin da na sani an ɗan yunkuri, mutane an fito an nuna ana so ya ci gaba saboda tsare-tsaren da ya ɗauko, aka so ya ajiye kayan soja ya shiga siyasa, aka yi ta dai wannan hayaniyan. Amma if you look back in history, bai taba buɗe bakin shi ya ce yana so ya ci gaba ba.
Kuma muka ɗauko wato tsohuwar ajiya irin ta da daga taskanmu.
Yara ga Bajin don ma Janaral Sani Abacha shugaban ƙasa. Ku aje kun ji ƙashin bugun ƙashi kuma. A'a, kun ji ƙashin bugun ƙashi kuma. Janaral Sani Abacha shugaban ƙasa.
To sai mai fatan Allah ya ji kan musulmai ya sa idan tamu ta zo mu cika da kyau da imani. Mai rahoto Aliyu Wali Baba Suda.
Allahumma amin Aliyu Wali. A nan kuma labarai ne daga ƙasar Faransa ke nuni da yadda shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya sha wani mari na musamman a warin kuncinsa. Babban jakadan Suda Tijjani Adamu ya gano labarin yadda kumatun shugaban ƙasar ya laushi dalilin marin. Babban jakada, gare ka.
Tuni dai haka 'yan sandan ƙasar Faransa suka daƙume mutanen biyu bayan da guda daga cikinsu ya galla shugaban ƙasar Faransa mari a fuska a cikin bainar jama'a bayan da ya tunkari wajen taron. A wani hoton faifan bidiyo da manema labarai suka ta wallafawa a yammacin ranar Talatar nan, wanda lamarin ya faru ne a wani yanki na Tenley Hermitage da ke kudancin ƙasar Faransa a lokacin da Emmanuel Macron yake ganawa da 'yan kasuwar yankin akan cutar coronavirus. Nan take ne shugaban ƙasar Faransa Macron ya tunkari taron, duk da dai an yi wa mutanen iyaka wajen da za su tsaya, kawai sai Macron ya miƙa wa guda daga cikinsa hannu domin su gaisa. Da mutumin nan ne dai ya kama hannun shugaban ƙasan tare da jawo shi kusa da shi kamar zai yi masa raɗa a cikin kunnensa, ya ɗaga hannunsa sama tare da sauke masa yatsu guda biyar a kuncin shi, ji kake tas. Har sai da shugaban ƙasar Faransa ya riƙe kunci saboda raɗaɗin zafin marin. Amma nan take ne jami'an shugaban ƙasar Faransa suka yi wuf suka danne mutumin tare da na kusa da shi, duk da dai cewa wasu na ganin sakacin dakarun shugaban nasu ne. Kan wannan batun ne na kintsa Emmanuel Macron mari, wakiliyar mu Maryam Muhammad Usman ta bazama domin lalubo mana ra'ayin al'ummar mu.
Ni a ra'ayina abin da ya yi daidai. Kin ga kamar yanzu a harkar ƙwallon ƙafa mutane 'yan Najeriya da yawa na ji suna wayan su wai Faransa za su. Ni ba Faransa da zan ƙasa ta zan yi.
A wanda ya mari shugaban ƙasan Faransa nan, ni ai yayi min daidai.
Maybe yayi ne ko dan yayi suna ne ko kuma dan wani abu, amma ni hakan ya burge ni saboda shi ma zai zama ya shiga cikin tarihi. Gaskiya dai a Najeriya ne zai shiga matsanancin hali saboda kana iya marin mutum mai kuɗi ma ka shiga wani hali na daban har ma ta kai ga a rufe ka. To amma a can na san tunda yancin kai ne, maybe za a bibiye shi a ji cewa me yasa ya mare shi.
Gaskiya shi wannan yayi kuskure kuma ya burge ni, saboda duk yacce aka yi ma yanzu wannan akwai abin da shugaban ƙasar ya mai, saboda aka ɗauki mataki da hannunsa.
Bayan jin ra'ayin jama'a, mun kuma leƙa shafinmu na Facebook ga kuma wasu daga cikin ra'ayin jama'a shafin. A saƙon Mariya M. Aliyu ta ce yanzu ina wannan sadaukin mazan, shi kuwa Kabiru Ya'u ya ce ana yi mana jin daɗi. A lokacin da Awal mai shayi Ikra ya ce Allah maimaita mana. Umar USB ya yi tagumi ya ce wayyo lamarin sai haƙuri, a yayin da Abdulaziz Jibrin ya ce wasa farin girki. Iya saƙonnin da za mu iya ɗauka kenan. Tuni dai Prime Ministan ƙasar Faransa Jean Castex ya bayyana halin a matsayin tsagwaron zubar da mutuncin siyasa ce kawai, kuma ita siyasa 'yanci ce da faɗar fatar baki, ba wai saka ƙarfin tuwo ba ne. Tijjana da mu ba basu da.
To ai dama idan da rabon a sha duka, Hausawa suka ce bari ba ta maganin komai, Allah ya kyauta amin. Da kuma wannan rahoto ne muka kawo ƙarshen shirin na Baba Suda na yau. Aliyu Wali ne ya tallafa wajen zuwan shirin gare ku. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki kuwa shi ya sanya idanu. Hassan Mamuda ya ushi ne ya tsaya tsayin daka wajen tace shirin, domin ganin ya kawo gare ku rangaɗaɗau. Ni Aisha Shehu Kabara da na shirya na gabatar, nake cewa, ya Allah ka ƙare mu da lafiya, ya Allah ka ƙaro zaman lafiya a jihar mu Kano da ma ƙasa Najeriya baki ɗaya. Allah kuma ka ji kan iyayenmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.